A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwana ahalin ɗariƙar Kwankwasiyya na duk duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwa da dama sun faru na rashin jin daɗi, na takaici, na ɓata zuciya, inda wasu fajirai, fasikai, maƙiya Allah, maƙiya Annabi Muhammadu, maƙiya jihar Kano, maƙiya ci gaban jihar Kano, aka haɗa baki da su da wasu tsinannu gafalallu suka juya abin da Allah ya ƙaddara na simmar juya zaɓen jihar Kano. To muna gaya musu sun yi tuya sun manta da albasa, domin mu har kullum ko tun kan a zo ko ina mu muna taƙama da Allah, muna taƙama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi ne gatanmu, shi zai shige mana gaba, shi ne zai mana duk abin da ku kuka kasa ɗauka. Yauwa, mun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya fi so miliyan. Wannan inna lillahi da muka faɗa, idan ku fajirai, fasikai, jahilai ne ku, ku sani Allah da kansa a cikin Alƙur'ani yake cewa allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan wata masifa ta same ka, ya umarce ka da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah zai da maka da haƙƙinka in zaluntar ka akai, ko kuma Ubangiji ya musanya ma da mafi alkhairi. To ku sani mu a buɗe muke, in Allah ya ƙaddara mana za mu karɓa, in Allah bai ƙaddara mana ba, ba ku isa ku ƙaddara mana ba. Jahilai, wawaye, marasa tunani, 'yan fashi, shagalallu, masu ci da gumin wasu. To ku sani Allah na kallon ku, wallahi billahi, wallahi billahi, wallahi billahi. Ku saurari abin da kuka taro daga Ubangiji. Kun taro maci da Allah, kun yi su ɗaya, kun yi su biyu, duniya ta ɗebe ku, kun ɗauka Allah ma abokin wasan ku ne. Wato Allah ya ce shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Da wani mai tawakkalin ƙuda a cikin ku yana taƙamar shi, yana magana, yana tunanin zai ribaci al'ummar Kano. Abin da ya sa na ce mai tawakkalin ƙuda, a 2019 in har yana da wannan tauhidin da yake faɗa a lokacin zaɓe da Kanawa suka hango shi, suka maki shi, suka ƙi zaɓarsa, in yana da wannan tawakkalin ba zai shige gaba a je a zalunci 'yan uwa 'yan Kano ba. Ya jagoranta saboda yana da wata kariya, ya je ya yaga ƙuri'a. To kyar muke kallon ku, wallahi billahi, wallahi billahi. Akwai gaɓoɓi da dama da wanda ya ɗaure muku gindi shi kansa dariya yake muku a bayan gida, domin kun nuna ba ku san waye ba ne ku, ku wawaye ne, ba ku san me ake ciki ba a rayuwa. Shi ɗin da ƙasarsa jiharsa ta gagare shi, wallahi shi ɗin da kuke ta tasa bai zai iya sa maka mutum 200,000 a jiharsa ba. Ku nan jahilai, fasikai, mujrimai, an sa ku a gaba, kuna neman sai kun sauke wa daraja da wanda Allah ya ɗaga darajarsa. Kwankwaso ana son sa ba don komai ba, ana bin alƙiblar da ya dosa ba don komai ba, sai don Kwankwaso ya yi abin da ya kamata. Ku da kuka samu damar, me ya hana ku yi wa al'umma abin da ya kamata? Kun rusa masallaci, kun gina gida shaguna, kun ƙwace makabarta, kun gina shaguna, kun yi duk abin da kuke so. To a kuke so Allah ya karɓe ku? A haka kuke son za ku yi abu Allah ya karɓe ku? Kun ci amana. Ku akwai ma a cikin ku mai kiran kansa da Khadimul Islam? Ya san me Khadimul Islam? To wato Khadimul Islam ba hujjan mu bace, mun ƙyale ka, mun bakka kai da Ubangiji, mun ƙyale ka kai da manzon Allah. Kana kiran kanka da Khadimul Islam, ka shirya amsar da zaka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ji lahira. Wannan Khadimul Islam ɗin da kake faɗa, kana faɗa da wata zimma, ana dariya, ana wa Allah gatsali. To wallahi tallahi ku amsa a kurkusa. Ni na yi imani akwai abubuwa, na yi imani tun da na yi na kyautata wa Allah zato, muna kyautata wa Allah zato. To wallahi billahi azimu ku amsa, ku saurari abin da Allah zai saukan muku.
Matsala ta gaba kuma akwai wasu addu'o'i da 'yan uwa suka fitar, wadda aka fitar da a yi li'ilafi ƙafa 9, a buga ta a ƙasa sau 9, a yi addu'a da cewa Allah kana gani wasu mutane sun zalunce mu, suna neman ƙwace mana haƙƙinmu. Allah muna roƙo, muna tawassali da ɗakin Ka'aba, Allah ka dawo mana da haƙƙinmu da aka nemi a ƙwace mana. Kuma Ubangiji Allah ka rama mana, Allah ka isar mana, Allah ka yi mana maganin waɗanda suka haɗa wannan kitimurmura. Wallahi billahi 'yan uwa ba kwa bi na bashi rantsuwa, kafin nan da a gama shari'ar in Allah ya Abba ba zai koma mulkin sa, balle muna kyautata wa Allah da to Abba zai koma. Za su wulaƙanta sai kun zo kuna mamaki. A Kano fa kar ku manta an yi sa Dominic Oniya, mutum nawa ne suka yi irin abubuwan makamantan wannan ko wasu abubuwan daban-daban. Allah ya isan bayan Allah bata bar su ba. Sai matsala ta gaba, akwai tabbata da 'yan uwa wanda duk Allah ya ga yana da dama ya tabbata da ƙafa 3 ko 7 ko 9 ko 11 bayan ya idar da sallar farilla, ya ɗan kifa hannunsa ya buga su 3 da zummar wannan addu'a makamanciyar wannan, ko ba sai ya yi irin ta ba, ya dai abin da ya roƙi Allah, abin da zaluntar mu da aka yi Allah ya da mana da haƙƙinmu kuma ya saka mana, wallahi zai saka mana. Akwai ta ƙarshe da nake sa in faɗa kafin in fita in tona wa wasu mutane daga cikinsu asiri, domin asirinsu ya fara tonuwa. Yauwa, akwai waradallahu allazina kafaru bighayrihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ita ma ana yi wannan adadi 1 3 7 9 11 a kifa a ƙasa. Wallahi Allah ba kwa bi na bashi rantsuwa. Allahn dai da muke faɗa, shi Allahn da ya aiko Annabi Muhammadu da gaskiya, wallahi sai ya saka mana. Wallahi sai ya saka mana. Waɗannan mutane da suke ganin sun yi su. Sai game da shari'a, akwai matsaloli da dama da suka faru. Eh, akwai matsaloli da dama da suka faru. Matsala ta farko da zan gaya muku shine akwai kyakkyawan kyautata zaton waɗanda suka saurari shari'an nan suka yi mana wai ta Zoom. To Allah, yadda suka yi mana zooming, suka zoom mutanen Kano, Allah ka yi musu zooming, ka haɗa su appointment da mala'ika Jibri, mala'ika Azra'ilu. Allah ka yi musu zoom ta wannan ɓangaren, ka yi musu kwatankwacin abin da suka yi wa al'ummar Kano. Allah bi jahi sayyidul wara annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka wulaƙanta su, kai musu abin da suka yi wa al'ummar Kano. In alheri suka yi, Allah ka yi musu makamancinsa. In sharri suka yi ma, Allah ka yi musu makamancinsa. Akwai zato mai ƙarfi cewa a wajen da ake wannan shari'a akwai wasu daga cikin jigajigan gwamnatin jihar Kano a tsaye a gurin da suke yi. Ƙwarai da gaske ana tunanin akwai jigajigan gwamnatin jihar Kano da kuma jam'iyyar su ta ƙasa gabaki ɗaya da wani jigo a gwamnatin Najeriya wanda yake ganin shi zai iya kaiwa 2027. Kwankwaso ne matsalarsa. In Kwankwaso na da Kano zai ba shi matsala. Yana daga cikin waɗanda suke tsaye a gefe suka tsara wannan wasan kwaikwayon da suka tsara. To mun ce wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Allah mun gode maka da wannan zargi da ake ya fito fili. 'Yan uwa ku sani, mu ya kamata mu san masoyanmu, mu san maƙiyan jihar mu mai albarka ta Kano. A gurguje 'yan uwa masu albarka, zan ɗan muku tsokaci da wasu abubuwa da suka faru da waɗannan alƙalan dakali suka yi maƙiya Allah. Ina ce musu maƙiya Allah ne, kada ku ce na fiye zafi. Maƙiya Allah ne ƙwarai da gaske, domin shi shari'a wani siffa ce daga siffa ma'ai Allah da kansa, Allah subhanahu wata'ala yake arawa bayinsa domin su yi adalci, su rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya a duniya, amma sai suke yi irin wannan abun. To wasu malamai ma suna ta maganganu akan irin wannan abun. Duk wanda yake irin wannan, in an je lahira kes ɗinsa daban ne, shi da Allah da kansa zai shari'a, ba da mutane ba. Yauwa. To sai maganar da na yi alƙawarin zan gaya muku yanzu, su waɗannan fajirai mujirmai da suka yi, idan Allah ya rufe musu ido, duk da waɗannan mutane da suke allolin da suke ganin nasu su ne allolinsu a tsaye a gefensu, sun ba su umarnin su yi.
Akwai abin da suka manta ba su yi ba. Yauwa, akwai balancing ƙuri'u. Jama'a na jama'ar Kwankwasiyya, ku saurara ku ji. Idan akwai abin rubutu ka ɗauka kai lissafa. Kafin wannan zaɓe, mutanen nan sun sauke mana, an cancellation, an sauke ƙuri'a adadin guda 253,111. Sun sauke ƙuri'a 253,111. Sannan an samu overvoting a ƙuri'a da ta kai yawan 84,849. Overvoting an samu 84,849. Akwai wanda rikici ne ya ɓarke a gurin, shi ma an sauke shi sakamakon violence guda 168,351. Violence guda 168,351. To, bambancin da suke magana yanzu, Gawuna ɗan wasan kwaikwayo mai tawakkalin ƙuda ya bayar Abba, shine sun ce ƙuri'an nan bambancin ta 36,776. To jama'a, sai ku ɗauko wannan 36,000, ku ɗauko wancan ta overvoting ɗin da aka samu, tunda doka ta ce za a yi sauke zaɓe a kanta, za a iya sake zaɓe a kanta. Overvoting ɗin guda 84,849. Sai ka ce a ɗauke wannan adadin da Gawuna ya ba wa Abba a yanda suka faɗa, 36,766. Kaga in aka kwashe wannan adadin, duk da haka margin ɗin ƙuri'ar da aka sauke shine guda 48,000 da ƙwaya 83. Margin ɗin shine 48,000 da 83. To, na san wasunku za su fuskanci inda na dosa akan wannan al'amarin a yanzu. To, a taƙaice dai wannan ƙuri'a da suka ce an bayar bata iya ninka, bata iya huce distance ɗin ƙuri'ar da aka ce an cancel ba. Don haka abin da ya kamata su yi, idan za su iya maguɗin da suke ganin za su yi wannan zaɓe, sai su ce inconclusive. To amma saboda sun san cewa yanzu wancan jahilcin da aka yi ba za mu ba a yi sa a mana ba, saboda me? Saboda Abba shine a gwamnan Kano, ba ya sa ka 'yan iska ba. In an ka 'yan iska, muna da ɗan iskan da ya fi 'yan iskansu. Domin Bahaushe yana yi gaskiya ya ce ka tanadi ɗan iskan ka domin ɗan iskan wani, tanadi mahaukacin ka da mahaukacin wani. Wannan shine a taƙaice abubuwan da suke a ƙasa. To muna kyautata wa Allah zato. Allah nan dai da ya halicce mu, ya halicci annabinmu Annabi Muhammadu. Allah nan dai da ya aiko Annabi Muhammadu da Alƙur'ani. To muna tawassali da Alƙur'ani, muna tawassali da ɗakin Ka'aba. Allah Ubangiji, dan sirrin da ka zuba a cikin Alƙur'ani, Allah ka bayyana gaskiya, Allah ka dammarar da waɗanda suka juya wannan gaskiya, Allah ka nuna musu kafi su, Allah ka nuna musu cewa su ƙananun masu shirya tuggu ne, wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Wannan shine abin da yake faruwa a taƙaice a wannan abun. Akwai abubuwa da yawa wanda ɓangaren shari'a ne kaɗai za mu je a warware su. Kuma alhamdulillah, ina jinjina ga gwamna na ɗaya tamkar da dubu. Wallahi tarbiyya ta yi, wallahi addini ya yi, wallahi ilimi ya yi. Bayaninsa na jiya da ya fitar shi zai nuna ma Abba mutum ne. Abba mutum ne. Mun shiga ɗimuwa. Haƙiƙa ni kaina wallahi ɗimuwar da na shiga Allah ne kaɗai ya santa. Amma da na tsaya na tunani, na ga abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya ce, sai zuciyata ta yi sanyi. Ta yi sanyi ba don komai ba saboda na san Allah zai isar mana. Wannan an tsokano faɗa da Allah ne. Suna ganin su ne masu bayarwa, su ne masu hanawa. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sallallahu alaihi wasallam. Da Allah dan annabi ƴan uwa, idan ka samu wannan ka tura, ko dan saboda saƙunan waɗannan addu'o'i da muke ce a yi. Idan Allah ya taimake mu bayan ka yi wannan abun na aƙalla na kwana 3, duk ba ko sau ɗaya kai a kullum, ba sai bayan sallah ba ma ta farilla, sau ɗaya kai a rana. In Allah ya sa ka gama, Ana so ka yi sadakar ƙuli-ƙuli ko wani abu dai ka bayar sadaka na ci, ka sami yara ka ba su. Kuma kada ku manta ku danna subscribe, ku danna mana ƙararrawa.